Faɗi tashin da dakarun rundunar tsaro da bada kariya ga fararen hula ta Civil Defense ke yi a jihar Zamfara wajen yaƙi da miyagun laifuka na ci gaba da haifar da ɗa mai ido. Mai magana da yawun rundunar, DSC Eko ce shi dai ne ya baje kolin rukuni na baya-bayan nan na wasu matasa su 18 da ake tuhuma da aikata miyagun laifuka daban-daban a madadin kwamandan rundunar AA Sparks. Uku daga cikin matasan dai ana tuhumar su da laifin haɗa baki don aikata babban laifi, lalatawa da kuma satar wayar samar da hasken lantarki a nan Gusau, inda na ukun yanzu haka ke kwance a asibiti yana karɓar magani. Haka ma rundunar ta nuna wa manema labarai wasu gungun matasa da jami'anta suka samu nasarar tafkewa a filin da aka gudanar da mauludin Sheikh Inyas a nan Gusau a ƙarshen mako, bisa tuhumar su da ake yi da laifin tsame, yankan aljihu da kuma satar wayoyi. An dai ce da dama daga cikin matasan dai sun niƙo gari ne daga Zaria ta jihar Kaduna don gudanar da wannan bakar sana'a tasu.
Sun haya moto, sun kawo moto hayan daga can Zaria suka zuwa nan Gusau. Muka gano su, mun kama wasu, wasu da waya din, suna waya din a hannunsu, wasu ma babu shi saboda suna so su fara, muka kama su.
Sauran mutanen da rundunar ta baje kolin su ana tuhumar su ne da cewar masu aikata miyagun laifuka ne da suka fake a garin Tsafe, inda wasu mutane suka tsegunta rundunar halin da ake ciki, abin da yasa aka gaggauta zuwa aka taso su.
Muna amfani da wannan lokaci mu gaya mutane cewa in ka gani mutane a wuri agwanku, baka san su ba, baka san sana'a su, baka san aikin su ba, da Allah ka sanar da hukuma. Mu zai mu je wurin ko yan sanda zai mu je wurin su kama su, su yi binciken su kamar wannan mutane.
Wasu daga cikin waɗanda ake tuhumar dai sun zanta da manema labarai.
An kama ni da waya ne guda.
Gani wani ƙarfe ne kawai mun ka aza, mun ka race ta, mun ka ratsa. Da yake ta faɗa ƙasa.
DSC Oche, wanda ya nanata ƙudurin rundunar na ci gaba da faɗi tashin kawar da ayyukan ta'addanci, ya ce za a tasa ƙiyar ɗaukacin waɗanda ake tuhumar zuwa kotu da zarar an kammala bincike. Jamilu Ibrahim Gusau.